أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora akan karatunmu na alfatahun rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-murid Tijani. Wato a wannan rana na Lahadi 2 ga watan Rajab, hijira 1445. Na bismillah. Wanda muna cikin wani babi ne? Muna cikin muƙaddima ko inda mala yake faɗan sababin shigarsa ɗariƙar Tijjaniya. Na bismillah.
نعم. فأولت الرؤيا بأن لي حظا إن شاء الله من هذه الطريقة.
Yake cewa fa'awwaltur ru'ya, sai na fassara wannan ru'ya, bayanin da ya a baya ko irin ru'yar da ya gani cewa hakika yana da wani rabo a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
نعم. وبعدها بليلة أو ليلتين رأيت أني مار بشارع الحرية.
Yake cewa bayan kamar dare ɗaya ko dare biyu, shi dai mai littafin yake cewa sai na kuma gani na kuma kamar na shuɗe ta wani titi a nan garin Masar
بمصر مع أحد أهل الطريقة الذين هم ببلدتنا.
tare da ɗaya daga cikin ahalin ɗariƙatu wannan wanda suke garinmu.
وقصدنا من المرور في هذا الشارع أن يشتري أصل النحل من محل هناك.
Na'am, wa ma'ana ina'un.
ومعنا إناء لنضع الأصل فيه.
Ya ce amma nufinmu wato ta shuɗewa ta wannan titin shine siyan zuma a wani waje da yake nan wajen. Ya ce kuma a halin a tare da mu akwai wani kamar ƙwarya wanda za mu sanya zuman a ciki. Duk wannan shi yana faɗan wannan abin da ya faru gare shi kafin ya tamassuki da ɗariƙar Tijjaniya, da irin ru'ya da ya gani, da irin isharatu da ya gani, bayan irin abubuwa na gaskiya da ya gani, tunda shi malami ne wannan, shi mai littafin shi Muhammad bin Abdullahi bin Hussanain malami ne sosai, yana daga cikin manyan malamai na ƙasar Masar. Na'am.
فلما وصلنا إلى من عنده الأصل أخذ منا الإناء وملأه وطلب ممن معي شيئا ليغطي به الإناء.
Ya ce da yanda muka sadu zuwa wanda yake da zuma, to shi kenan sai ya karɓi wannan ƙwaryar da take gurinmu ya cika mana shi, ya nemi wani abu daga gurina wanda zai rufe wannan zuma.
فأجابه: ليس معي شيء.
Sai shi ɗayan da muke tare sai ya amsa masa cewa ai ni babu wani abu a wajena.
فأتى من عنده بقطعة من الحلواء
Ya ce sai zo da wani abu kamar alawa haka,
وصنعها كهيئة الهلال
ya laulan kwasa ta kamar wani abu kamar faifai.
وقطاه بها وأعطاه لنا.
Yake na sai rufe wannan zuman da ita kuma ya bashi ya wa ɗahulana ya bashi muje.
نعم، مع ورقة صغيرة.
Sai ya ba da wannan abin gare mu tare da wata takarda 'yar ƙarama.
وقال: ضعوا هذه الورقة تحت إناء العسل.
Ya ce ku sanya wannan takardar a ƙarƙashin ƙwaryar zuman, kuma walan ya ɗulub min na shay'an, bai nemi wani abu daga gurinmu ba, bai nemi wani kuɗi.
فأخذنا هما وسرنا، فقابلنا في الطريق رجل خيل لي أنه من مقدمي الطريقة التجانية.
Na'am. Ya ce daga nan sai muka karɓi wannan abin muka tafi, muka fuskanci hanya, sai yawa sai wani mutum ya fuskanto mu a hanya, yawwa,
نعم، خيل لي أنه من مقدمي الطريقة التجانية.
wanda aka suranta min cewa wannan mutumin yana daga cikin muƙaddamai na ɗariƙar Tijjaniya.
قلنا له: السلام عليكم.
Muka ce da shi to assalamu alaikum.
فقال: عليكم السلام، أهلا بالشيخ محمد.
Ya ce wa alaikum assalam, ahlan bishekhi Muhammad.
فأخذني عند ذلك رعب في قلبي وشبه
Ya ce daga nan sai wani razani ya kama ni a cikin zuciyata da wani abu wanda ya kamata jazabi, kuma na shiga cikin wani irin hali.
فصرت أقول بصوت جهوري باكيا.
Ya ce sai na haɗu ina faɗa da wani sauti gwaggwarzon murya, ina mai kuka, ina cewa Allah, Allah, Allah. Ya ce na haɗu ina yin haka.
ثم وفر في صدري أن جهري وبكائي في حضرة ذلك المقدم ما لا يرتضي أدبا،
Ya ce sannan sai ya nauyaya a cikin ƙirjina cewa wannan ɗaga muryar nan da nake ina Allah, Allah da kuma kuka na a cikin wannan hadara ta wannan muƙaddami,
مما لا يرتري أدبا فسكت.
Ya ce daga abin da ba za a yi yadda da shi ya zama ladabi ba, fasakattu, don haka kawai sai ne kawai kuma.
نعم. وطلب منه تلقين الطريقة التجانية،
To sai na nema daga gurin wannan bawan Allah da ya lakana min ɗariƙar Tijjaniya.
فلقننيها واستيقظت فرحا أيضا
Yake to sai ya lakana min ita kuma sai na farka kuma ina mai farin ciki.
أيضا.
Ya ce kuma
وبعد ذلك بثلاثة أيام تقريبا
ya ce bayan kamar wannan kuma da kamar kwanaki 3, ra'aitu anni bim
رأيت أني بمسجد بلدتنا وتوضأت ودخلت المسجد.
ya ce kuma sai na kuma gani na di a nan masallacin garinmu, bayan na yi alola na shiga masallaci, sai na ga a Sayyidi Alhaji Bashiru Zaituni.
رأيت سيد الحاج بشير الزيتوني رضي الله عنه
Yawa musnidan,
مسندا ظهره إلى ساقية بالمسجد،
ya ce yana mai jingina bayansa zuwa wani ginshiki na masallaci.
وهو على هيئة السيد الحاج حمو العقباني.
Ya ce yadda kana ganinsa akan siffar ta Alhaji Hamu al-Uqubani, kamar shi babban bawan Allah.
وطلبت منه طريق التجانية
Ya ce shi ma na nemi ya min talƙini na ɗariƙa, fa a ɗanihi, shi ma ya laƙana mun kuma wasu ya ƙazu.
فأدانيه.
Ya ce daga nan kuma sai na farka.
ولما ذهبنا إلى مصر طلبت من والدي
Ya ce to duk wannan irin isharun da ya gani kenan. Ya ce to daga baya kuma yake cewa bayan mun tafi Misira da lautun minuwa, ya ce sai na nema daga gurin mahaifina.
أن نتوجه لزيارة سيدنا الحسين.
Ya ce sai na nema da mu je mu ziyarci Sayyidina Husaini dan Sayyida Fatima, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلما دخلنا روضته الشريفة
Ya ce yayin da muka shiga raudar sawara take a Sharifa,
وقضينا الزيارة
ya ce muka bacin mun gama ziyara, sai na gaya wa mahaifina,
قلت لوالدي: إني قدمت إليك سيدنا الحسين شفيعا أن تأذن لي بأخذ الطريق التجاني عن بنفس.
ya ce ni ina gabatar maka da Sayyidina Husaini, ina mai kamun kafa da shi, kai min izini in karɓi ɗariƙar Tijjaniya an ɗibin ɗarsan bisa yadda. Yawwa, wanda daman ita ɗariƙa yana daga cikin babban sharɗi a cikin ɗariƙan ma bin iyaye ma tukunna. Yawa, idan kana almajirin Shehu Tijjani amma kuma ba kana saba wa iyayenka, to Shehu ya ce wannan bai kamata ma ka zama almajiri na ba. Yawa, saboda muhimmancin iyaye. Shi yasa kullum nake ga yan uwa, wato ɗariƙan nan fa al'amarin ta fa mai girma ne. Irin abin da ake faɗa na fadala nata, wato idan ka duba sai ga in mutum ya cike sharaɗan, ba wanda zai cika wannan sharaɗan ɗariƙa in ba waliyi ba. Sharaɗan ɗariƙar Tijjaniya dai ba wanda zai cika su sai ya zama waliyin min auliya illahi, sai ya zama daga cikin waliyai. To tashin farko an ce ka farko ma dai sai kana musulmi, ka kyautata wato itiƙadinka, wato tauhidinka tsakaninka da Allah, kana mai kyakkyawan wato ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa, sannan kuma sai ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah hannu biyu, ka kula da ta cikin yin jam'i. Yawa, sannan kuma a zo magana bin iyaye. Za dai mu zo shi a cikin wannan littafin, akwai sharaɗai da ya kawo kusan 40 na ita ɗariƙa wanda duk suke daga Shehu Tijjani. Ya ce duk za mu karanta su a cikin wannan littafi don yan uwa mu a fahimci cewa sha'anin ɗariƙa abu ne wanda yake mai girma da gaske. Yawa, ba wai wasa ne a ciki ba, ba wai wasa ne a ciki, fuskantar Allah ake. Yawa, to mu je.
نعم. فأجاب حفظه الله بالقبول.
To shi kenan sai ya amsa masa, Allah ya kiyaye shi, da karɓar wannan abin da ya nema a gurinsa.
وخرجنا متوجهين إلى الأزهر.
Ya ce daga nan sai muka fita zuwa Al'azhar.
ولما استقر بنا المجلس فيه استأذنت من والدي
Ya ce yayin da majalisi kuma ya tabbata a gurin ma'anan cikin azahar, sai na nemi izini daga gurin mahaifin nan nawa.
وتوجهت إلى زاوية الشيخ الموجودة بشارع الفحامي.
Sai na fuskanci zuwa zawiya Shehu Tijjani wadda take a wannan waje.
نعم.
Na'am.
شارع الفحامي.
Shi ne a shari'ul fahamin.
فلما وصلتها وجدت بها وقتئذ مقدم الطريقة
Ya ce yayin da na sadu da wannan waje, sai na samu muƙaddami na ɗariƙa a wannan waje.
مولانا الحاج الهاشمي محمد.
Shi ne Alhaji Hashim Muhammad. Fatalabtu yake nan sai na nemi talƙini a gurinsa.
فطلبت منه التلقين. فأجازني بالطريقة.
Ya ce shi kenan, wato sai yi min ijaza ta ɗariƙa.
بعد أن عرض علي شروطها البهية.
Bayan ya bujuro min sharaɗanta wanda suke masu girma.
وعلم أني قبلتها.
Ya ce kuma ya fahimci cewa ni haƙiƙa na karɓi wa'annan sharaɗan.
وكان ذلك في وقت المساء.
Wannan ku abu ya faru da yamma ne.
ثم توجهت صباحا إلى مولانا الحاج حمود العقباني،
Sannan kuma da safe kuma washe gari sai kuma na fuskanci gurin Shehu Alhaji Hamu Al'uqubani, wajen datto alaihi ɗariƙa.
جددت عليه الطريق تبركا.
Kuma ina zuwa sai na je ni tajdidin ɗariƙa a gurinsa tabarrukan dan neman albarka. Babu laifi dan ka karɓi ɗariƙa a gurin wani, kuma da ka ba wani babba ya zo kuma ka je ka daɗa akhazi a gurinsa, ka yi tajdidi a gurinsa tabarrukan dan neman albarka. Da yawa sai ga mutane da yawa, wani sai ga ya haɗa ijazozi da yawa. Yawa yanzu ko nan Shehu radiyallahu ta'ala ala kaga ina da ijazozi da yawa. Yawa ya karɓa gurin wannan, ya karɓa, amma wadda duk kuma ya fi amfani da ita, ita ce ta wajen ta Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu. Ita Shehu ya mafi aksari ita yake amfani da ita. Yawa to da yawa za ga an haɗa ijaza izazat da yawa. Na'am.
وصرت أتردد كل يوم إلى الزاوية لتلاوة الوظيفة مع الإخوان.
Ya ce sai na haɗu ina kai komo dukkanin wani ne zuwa zawiya domin karanta wazifa tare da 'yan uwa. To ka gani kenan daga cikin sharaɗan kuma ya zama kullum ka same ka mai kana halartar yin wazifa tare da 'yan uwa. Amma kana ɗariƙa kuma sai ya zama ba ruwanka da shiga wazifa, kullum sai dai ka yi kai kaɗai ko kuma ma a ce ba ka yi. A'a, ba ka zama ahalar ɗariƙa ta ba, sai ka riƙe lazimi, ka riƙe wazifa, ka riƙe zikirin juma'a, ka kula kuma da wannan sharaɗan yawwa da aka gindaya ma. To wannan shine kai ne ka zama tijjaniyun haƙiƙiyun. Yawwa shine shi cewa lasta fi ahad dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu. Yawwa haka yake ko? Na'am, sai an haɗu da salaha tukunna, an gyara lamari kuwa, an karɓi sharaɗe tukunna. Na'am, sannan za ka yi riba cikin karɓar ɗariƙa. Na'am.
وفي يوم من الأيام
A cikin wani rana daga cikin kwanuka kuma
تقابلت مع أخينا التقي الصالح القائم بحقوق الإخوان
ya ce sai muka haɗu da ɗan uwanmu wanda yake mai tsoron Allah as-salih, wanda yake tsaye da haƙƙin ‘yan uwa matuƙar tsayawa, shine Ashewa Abdullatif.
حق القيام، الشيخ عبد اللطيف السيد علي جاويش أحد تلاميذ الخليفة الناسكي
Na'am, shine Sayyidi Abdullatif, ɗaya daga cikin almajiran alkhalifatu annasuk ash-sharif Sayyidi Alhaji Ahmad.
سيد الحاج أحمد السبائي.
Na'am, sai muka haɗu da shi, muka yi sanayyar juna.
فتعارفنا وحصلت بيننا الزيارات
Warmura
والمراسلات من يومئذ.
ya ce tun daga nan kuma aka dinga samun ziyara tsakaninmu da shi da kuma murasala. Yawwa aka dinga samun aikekeniya tsakaninmu da shi kuma da ziyara. Daga cikin kuma sharaɗin ɗariƙa akwai soyayyar yan uwa. Akwai soyayya, yana daga cikin babban sharaɗi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. In ya zama ka yi riƙo da ɗariƙa amma sai aka same ka ka cuci wancan, kana yanke haƙƙin yan uwa, a to wannan akwai matsala. Yawa sai ka riƙe haƙƙin yan uwa, haɗin kan nan, soyayya tsakanin yan uwa, kowa ka dan ganin jikinka ne, ɗan uwanka ne. Yawwa yana daga cikin to babban sharaɗi. Yawwa babban sharaɗi a ciki. Yasa yan uwa mu kiyaye haƙƙin yan uwa. Yawwa mu kiyaye haƙƙin yan uwa, soyayya, mu haɗa kanmu mu yi soyayya tsakanin yan uwa, wanda ita soyayyan nan tana daga cikin asali a cikin wato daga cikin usulin dini ma gabaki ɗaya, haɗin kan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Yawwa aka zo aka darta mana tajdidinsa a cikin ɗariƙa. Yawwa asali ne min usulin dini haɗuwa kan al'ummar musulmi. Musulmi ya zamo sun haɗa kansu. Majalisin da na kenan a zuwa na Osun State kenan akan haka na yi.
Na ce shi addini baya son rarrabuwa. Wancan yayi can, wancan yayi can, wancan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Haka Ubangiji ya faɗa, su mumine yan uwa ne. In dai wannan musulmi da musulmi ne, to ɗan uwa ne. Yayin da ya zama ka kai sara ko ka kai suka da ɗan uwanka musulmi, to ka zare wa kanka wato nan ba ta imani kenan. Don su mumine yan uwa ne. Yawa, to kamar kaga ba a samu cikakken imani a tare da kai ke ba kenan. Kaga shi kenan, duk inda ga musulmi suna hayaniya, suna faɗa, ana gaba, ana raba kai, to duk wanda ya asasa wannan babu cikakken imani a tare da shi. Dan ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yawa, na muje.
وبعد أخذ الطريقة بزمن يسير
Bayan karɓar ɗariƙa kuma da zamani wanda da wani ɗan zamani kaɗan.
تلقاها والدي من شيخنا الحاج.
Ya ce to shi ma mahaifin na kuma shi ma sai zo ya yi akadin ɗariƙa, sai zo ya karɓi shi ma ita ma ɗariƙa.
في اليوم 27 من شهر رمضان.
Ya a cikin rana ta 27 daga watan Ramadan.
عام 1325
Hijira yawa 1325.
أعطاني الإجازة بتلقين الأوراد.
Ya ce ya bani ijaza wajen kuma laƙana auraren Tijjaniya.
نعم.
Shine wa?
الحاج أحمد التجاني.
Shine Shehu Ahmadu Tijjani a Shinjiɗi.
عن سيد الفقيه الحاج الحسين الأفغاني.
Shi kuma daga gare shi.
عن سيد العربي بن السائح.
Da shi kuma daga Saidi Arabi ne Ibn Sa'ih.
عن سيدنا الحاج علي التماسي.
Shi kuma daga Saidi Ali Tamasini.
عن القطب الأكبر.
Shi kuma daga Al-Qutb al-Akbar wal Hatam al-Ashar.
أشهر سيدي أحمد بن محمد.
Shine Maulana Shehu Ahmad Tijjani.
عن سيد الوجود.
Wa qiblatul wujud sallallahu alaihi wasallam.
سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله.
Shi kuma daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi wato sanadi ginshiki ne a cikin shari'a. Yawa, ka je a yi ma wato a yi ma izinin abu. Yawa, daga wana an wane an wane an wane. Malamai suna cewa da ba don isnadi ba, ina tun Sufiyanu Sauri ne yake faɗa, da ba don isnadi ba da kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Yawa, to amma in ka faɗa abu ka zo da mijinginar wane ne ya faɗa, shi ma wane ne ya faɗa, a duba kuma a ga haka ɗin ne, a ga ingancin abin, haka ake buƙata. Yawa, to ita ma asalin dukkan wannan auradan daga manzon Allah ne. Ka duk ɗariƙun sufaye ma, Tijjaniya, Ƙadiriya da sauran ɗurku na masha'ihu, duk daga annabi ne, daga manzon Allah suke. Wanda za ga dukkaninsu sun bi sarsalar su ta kan Alhassan Albasari. Hassan Albasari kuma kaga ya karɓa daga sahabbai, wanda fitacce ne cikin almadarin Sayyidina Ali. Yawa, ta nan suka ya karɓi wato sarsala ta wato ta yin la ilaha illallah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin nan ko wanda manzo Allah ya ce akwai, ya tara sahabbai ya ce akwai bako a cikin ku, ya karanta musu la ilaha illallah. Na'am, to mu je.
نعم. وفي السند أسانيد أخرى.
Ya ce a cikin sanadin muna da wasu asani din, amma kuma mun takaita akan wannan. Tsakanin sanadan mun takaita akan wannan, amma muna da wasu sanadan kuma bayan wannan.
وفي اليوم الثاني من شهر ذي القعدة.
Eh, to da yawa za ga bayan Allah suna tattara sanadai da yawa. Kamar Shehu nan wajen kaga wato sanadinsa suna da yawa kamar yadda na faɗa, amma kaga ya fi yin amfani da tugurin Shehu Muhammadu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu. Wa fil yawm Thani min shahr zulqa'ada.
عام 1300
Shekara 1327.
حصل للإذن بالتقديم.
To sai kuma na samu izini ya tabbata gare ni wajen yin takadimi, kuma aka sanya na zan muƙaddami a cikin wannan ɗariƙa.
من شيخي الخليفة الناصر.
Al-Sayyidi.
الحاج أحمد السباعي.
Na'am, a gurin sana kama.
رعاية الطريقة التجانية.
Diyaratin Misriya.
المصرية سيد الحاج أحمد التجاني الشنقيطي.
Na'am.
السند المتقدم.
Da sanadi wanda yake mai gabata. To kaga wannan yana tantin kafin bayyana faida ne ko? Da tun kaga lokacin Shehu Hafizul Musulmi ma bai bayyana ba, in ka duba tarihi na hijira. Allah ya kara musu yadda.
ما كنت أهلا وهم رأوني لذلك أهلا فصرت أهلا.
Ya ce ban da zamo ahali su gabatar da ni ba.
Amma su sun ganni sai suke ganin na cancanta, don haka sai suka bar da ni ahalin da yin takadimi din. Walhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadu.
العالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم.
Yawwa, to yanzu ya gama muqaddama kenan, sai kuma babul awwal za mu shiga. Shi kuma fit ta'arifi bi shehi radiyallahu ta'ala anhu, zai bayani akan kasan wane ne Shehu Tijjani. Babi na gaba abin da zai magana kenan. Na'am.